Manya-manyan janar-janar na sojoji a Najeriya sun ba wa Shugaba Tinubu shawarar yadda zai kiyaye yadda za a yi masa juyin mulki a Najeriya. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ARA Digital. Manyan janar-janar masu ritaya sun yi gargaɗi kan maganar juyin mulki ga Shugaba Tinubu, sun kuma jaddada buƙatar shugabannin su magance ɓacin rai da ƙorafe-ƙorafen al'ummarsu domin samar da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wasu manyan hafsoshin sojin Najeriya da suka yi ritaya sun gargaɗi gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa babbar hanyar hana juyin mulki a ƙasar ita ce gwamnatin da aka zaɓa ta hanyar bin kundin tsarin mulkin ƙasar da kuma inganta shugabanci na gari. Waɗannan janar-janar a wata hira da jaridar Punch sun jaddada da cewa juyin mulki ba a so, amma kuma mutane ba sa son a yi wasa da su. Sai dai gwamnatin Najeriya ta yi watsi da damuwar da ake da ita game da juyin mulki, inda ta bayyana cewa ƙasar ta wuce matakin ƙwace mulki na tilas. Ya jaddada karɓuwar dimokuraɗiyya a tsakanin 'yan Najeriya da kuma ƙarfafa cibiyoyin dimokuraɗiyya, a cewar Shugaba Tinubu. Tsohon hafsan hafsoshin tsaron ƙasar Alexander Ogomudia ya bayyana cewa faruwar juyin mulki na nuni da yadda zaɓaɓɓun gwamnatoci ke tafiyar da al'amuransu. Ya kuma jaddada cewa idan har gwamnati ta cika alƙawuran da ta ɗauka a yaƙin neman zaɓe kuma ta tabbatar da kundin tsarin mulkin ƙasar, to ba za a sami wata hujjar da za ta nuna goyon bayan juyin mulki da aka yi mata ba. Brig Gen Philip Ashim ya nanata cewa babban abin da zai hana afkuwar juyin mulki a Afirka shine tabbatar da kyakkyawan shugabanci. Brig Gen John Sura mai ritaya ya jaddada muhimmancin mutunta kundin tsarin mulki da tsarin dimokuraɗiyya, yayin da Manjo Janar Henry Ayoola mai ritaya ya buƙaci 'yan siyasa da su gudanar da mulki bisa ƙa'ida, su aiwatar da dimokuraɗiyya ta gaskiya da kuma bin doka da oda. Janar-janar ɗin na ganin cewa kyakkyawan shugabanci, bin ƙa'idojin dimokuraɗiyya da mutunta doka na da matuƙar muhimmanci wajen hana juyin mulki da tabbatar da zaman lafiya a ƙasashen Afirka. Sun kuma jaddada buƙatar shugabannin su magance ɓacin rai da ƙorafe-ƙorafen al'ummarsu domin samar da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Matuƙar ba a samu hakan ba, to fa juyin mulki zai iya faruwa a kowace ƙasa a Afirka, har da ita kanta ƙasa Najeriya. Ta biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin.